Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Cikar Burina na marubuciya Ruƙayya Ibrahim Gawata, matar Abdulrashid Zubair, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Shiru ya yi kamar ba zai ce komai ba, sai can kuma sai ya tuna wani abu ya ce je ki ga ni nan zuwa. Ya koma ya ɗauko key ɗin mota kafin ya fito Baba ta shirya ni ta fito da ni falo. A tsakiyar ɗakin muka haɗu da shi ya kalle ni na 'yan saƙon ya yi gaba. Baba ta ce Alhaji ka manta ba ka ɗauko kayan haihuwa ba. Wane kayan haihuwa? Ya tambaye ta. Ba wani kayan haihuwa a wajena, ita za ki tambaya, a yaushe ne na san abin da ake siya na haihuwa. Baba ta saka salati ta ce Alhaji gaskiya baka kyauta ba. Ya za a yi a ce yarinya ciki wata 9 baka siyi komai ba? Ai ko bata ce komai ba, kai ba za ka iya tambaya ka ce me da me ake buƙata ba? Ka zuba mata ido kamar ba ɗan mutum za a haifa maka ba. Kyautar haihuwa fa ya wuce wasa. Dubu nawa ne ke nema da kuɗinsa Allah bai ba su ba. Sai kai da ba rawa ka yi wa Allah ya baka ba, zai baka ka nuna ba ka farin ciki da kyautar da ya maka. Gaskiya hakan bai yi ba. Sai a lokacin ya gane bai kyauta ba tunda yake da Baba a gidan. Daga gaisuwar mutunci babu abin da ta taɓa haɗa su, amma ya yaba da ita, don haka ya ce a yi haƙuri Baba, wallahi ban yi tunanin haka ba ne. Muna isa asibiti aka ce ina katina, na ce ban da shi. Nurse ɗin ta ce a wane asibiti muke awo? Na ce mata ban taɓa zuwa awo ba. Suka fara faɗa kamar za su ari baki. Ɗaya a ciki ta ce wa Yaya Ahmad haba Alhaji, kalle ka wayayyen mutum kuma ɗan boko, a ce matarka bata taɓa zuwa maternal ba kuma haihuwar fari, kalli yarinyar nan guda nawa take. Wani irin ignorance ne haka? Masifa suka yi ba kaɗan ba. Take kunya ya kama shi, sai yanzu ya gane bai yi ƙoƙari. Sai yanzu ya gane bai kyauta ba kwata-kwata, ba shi da abin da zai ce ya kare kanshi. Don haka sai ya yi shiru kawai. Aka shiga da ni labour room, ɗaya ta tambaye shi kayan haihuwa ya yi saurin cewa mun manta a gida. Kuma gidan da nisa, in akwai inda za a samu yanzu a siya. Wanne ake buƙata kafin goben? Na sha wuya Hajara, ban ɗauka zan tashi ba, a tunanina mutuwa zan yi. Kwana na 2 da wuni guda ina naƙuda, likita ya fito ya ce sai dai ya saka hannu za a min aiki. Hankalin Yaya Ahmad ya tashi sosai, ba yanda ya iya haka ya saka hannu. Har an shiga da ni tiyata sai ga kan yaro nan cikin ikon Allah. Na haifi yaro na ƙatoto kamar ba daga jikina ya fito ba. Iyayena da ‘yan uwa suna waje sai addu'a suke min hankalinsu a tashe. In ka ga inda Yaya Ahmad ya shiga damuwa za ka rantse ya damu da ni. A tunaninsa aikin ake min. Bayan an gyara yaro aka fito da shi a cikin saiti fari sol. Direct Yaya Ahmad aka miƙa wa yaron, yana karɓar shi ya zuba mishi ido yana kallo. Yaron sak ubansa kamar an tsaga kara. Take ya ji son yaron ya shiga zuciyar shi. Ya rungumi yaron yana jin son shi na ƙara shigar shi, da ƙyar ya ba wa sauran suka dinga son barka. Kuɗi ya bayar kamar bai san zafinsu ba a kan a min siyayya. Ranar suna yaro ya ci sunan kakan shi Alhaji Suleiman, ana kiran shi Walid. Tun daga nan kullum sai ya shigo ɗakina ya ɗauki Walid. Wani lokacin ya ɗauke shi su je ɗakin shi, sai ya fara kuka a kawo min shi in ba shi nono. Albarkacin Walid, Yaya Ahmad ya fara sakewa da ni, har za mu yi hira sama-sama shi ma a kan Walid ko wani abin in ina so. Ina yin wata 3 na koma makaranta. A gida nake barin Walid sai a matsa mishi nono a bar shi a gida. Baban Walid ya kawo wata yarinya don ta dinga taya Baba ayyukan gida, ita kuma ta mayar da hankali a kan ɗan shi. Walid yana girma sosai, yana shekara 1 na yaye shi. Ina yaye shi wata 2 Yaya Ahmad ya kuma zuwar min ya biya buƙatar shi ba yabo ba fallasa. Sai dai ba kamar farkon zuwan shi ba. Yana gamawa ya kama hanya ya fita. Abun kamar wani shiri wallahi sai ciki. Hajara ban tashi sanin ba sai da ciki ya kai wata 4. Na yi kuka har na gode wa Allah, sai a yanzu na kuma yarda wannan shi ne ake kira ƙaddara. Dama can Allah ya yi ni ce matar shi. Ga rabon 'ya'ya tun ba a je ko'ina ba. Sai a lokacin na yayyafa wa kaina ruwan sanyi. Don yanzu da ba a yi auren ba, ya zan yi da 'ya'yan da Allah ya ƙaddara sai mun haifa a tare. Don haka Na fara yakice raina tunanin rabuwa wata rana. Duk sanda yake Walid na ɗauka in ya san ina da ciki murna zai yi. Amma abin mamaki yana gani ya rufe ni da faɗa. Wai me yake damuna ne, Kamila? Ba dama a taɓa ki sai ciki? Sai ka ce ɓera, na gaji wallahi in ba dole ba. Me zai sa in zo wajenki kuma shi kenan sai ki yi ta ciki? Ya ja tsaki ya ɗaki. Wannan karan yana sani ya ban kuɗi in je in fara awo. Cikin ikon Allah na haifi yarinya ta mace a gida. Cikin ikon Allah na haifi yarinya ta mace a gida. Da ya ga yarinyar bai yi wani rawar kai ba kamar Walid ko a jikina don baya gabana. Ran suna aka saka wa yarinyar sunan maman shi Fatima. Ana ce mata Walida. Na ci gaba da shayar da yarinyata cikin kwanciyar hankali. Na gama makaranta na rubuta WAEC da NECO da JAMB, cikin ikon Allah na samu duk abin da nake nema. A lokacin ne na yaye Walida. Ina zaman jiran admission Alhaji Suleiman ya buɗe sabon kamfani na mining a nan Jos. Aka yanke shawarar baban Walid ne zai zama manaja. Don haka abban shi ya ce dole ya tattara iyalan shi mu dawo nan Jos. Ya so ya bar ni a can Kaduna. Tun da KASU na nema, na san dole zan samu admission kasancewar babana ne VC, amma iyayenmu maza suka ce sam ba su amince da hakan ba. Sai dai mu dawo nan tare. In ya so sai in nema a nan. Na yi kuka kamar raina zai fita duk da ba cika zuwa gida nake yi ba, amma ji nake kamar an raba ni da farin cikina da iyayena kenan. Na je gida yi musu sallama, Momi na ta yi murnar ganina sosai ta ce in je in gaishe da mama babba. Na same ta a zaune tana karatun Ƙur'ani, na durƙusa muka gaisa. Ta amsa ba yabo ba fallasa, na gaya mata za mu koma Jos. Ta min fatan alheri. Ina fita ɗakinmu ni da Yaya Zulaika. Na wuce gabana yana dukan uku uku. Tana zaune a bakin gado duk ta sauya kamar ba ita ba. Ta fara dai alamun tsufa sun fara bayyana. Na durƙusa na gaishe ta a ɗarare ta amsa min tare da tambaya ta ya yaran. Na ce suna ɗakin Momi. Ta ce shi ne ba ki kawo min su na ga ‘ya'yana ba? Kamila, kin ga inda rayuwa ya yi da ni ko? Na yi kuskure a rayuwata kuma har abada ba zan taɓa gyarawa ba. Na yi wa kaina mikin da ba zai warke ba. Ga shi nan na gama makaranta, na gama sabis amma babu mijin aure. Yanzu shekara ta 3 da fara aiki shiru kake ji. Sai in fita sau 10 ba wanda ya kalle ni bare ya ce yana so na. Ta share hawayenta, ni ma hawayen nake yi. Ki yi haƙuri Kamila. Farko na ji haushinki a banza domin kuwa Allah ya ƙaddara ke ce matar Ahmad ba ni ba. Shi Allah mai hikima ne, shi ya sa ya kawo Hadiza Fetur. Ta zama silar ba ki damar auren mijinki uban 'ya'yanki. Ina yi miki fatan alkhairi a cikin gidanki, 'yar uwata. Ina son ki har yanzu kuma ba zan taɓa dainawa ba. Allah ya raya miki 'ya'yanki. Ni ma Allah ya ban miji in yi aure. Rungume ta na yi ina kuka na ce ki yi haƙuri please, ban yi haka don in saka ki cikin ƙunci ba. Ba na son Yaya Ahmad har yau. Na yi haka ne don in fitar da Abba daga mawuyacin halin da ya shiga. Allah ya baki miji na gari. Amin little, ta faɗa tana shafa kaina. Ba ƙaramin daɗi da nutsuwa na ji ba da muka shirya da Yaya Zulaika. Dama ina feeling restless in na tuna ta. Yaya Aisha fa? Yaya Aisha fa? Na tambaya. Ta yi guntun murmushin takaici ta ce, Aisha tana nan, ashe IB yaudarar ta yake yi ba aurenta zai yi ba. Tun bayan aurenki suka ci gaba da soyayya sai kuma ya nuna mata tunda shi zai aure ta, yana son ya kusance ta. Allah ya ba ta iko ta fi ƙarfin zuciyarta ta ƙi amincewa da hakan. Tun da ya ga da gaske ba amincewa za ta yi ba sai ya fara canza mata. Da aka yi mishi magana akan ya turo sai ya ce wa Abba gaskiya Abba ka yi haƙuri don ba zan iya auren Aisha ba. Yarinyar da ta yi wa iyayenta butulci ta ƙi yarda da umarninsu, ina ga ni kuma miji. Don Allah ka yi haƙuri don hankalina ba zai kwanta da ita ba.
Abba ya shigo gida rai a ɓace ya ce, kun ga abin da kuka jawo wa kanku ko? Yanzu wa gari ya waya, kun ɓata wa kanku suna a banza. Ai shi kenan sai ku nemi guri ku yi ta zama har illa ma sha Allah. Aisha ta yi kuka ba kaɗan ba sai a lokacin ta yi da na sanin da ba shi da amfani. Tun daga ranar Abba bai sake bi ta kanmu ba. Aisha ta gama sabis ba ta samu aiki ba har yanzu. Don haka ta fara teaching a wani private school ba don tana buƙatar kuɗin ba. Sai dai zaman gidan ya ishe ta. Mama ta tsani ta buɗe ido ta gan mu daga harara sai hantara. Ga shi Abba ma haka. Hawaye ya zubo mata, na sa hannu ina share mata ta ce, Kamila, ni ba abin tausayi ba ne. Na yi kuskure babba a rayuwa wanda gyarawa ya gagare ni. Dama Abba ya faɗa cewa kuka ba mu fara ba. Ina roƙon Ubangiji ya taƙaita mana kukan haka. Ina kuka na ce, Yaya Zulaika, duk laifina ne. Da na sani, da na ƙi amincewa da buƙatar Abba. Da kin dawo an yi auren nan da ke. Ki yi haƙuri, ki yafe min, wallahi ba na son Ahmad. Ban taɓa jin son shi a raina ba, ko yaran nan da kika gani, Allah ne ya ƙaddara na samu cikinsu. Kamar yadda shi ma ba so na yake yi ba, ji nake har abada ba za mu taɓa son juna ba. Saboda kwata-kwata ba mu dace ba, ki yi haƙuri. Allah, Yaya Ahmad ba mijina ba ne. Da hakan bai kasance ba, ya za ki yi da waɗannan kyawawan yaran? Ta shafa kaina tana murmushi, Allah zai daidaita tsakaninku har wata rana ku yi alfahari da juna. Allah ya ba ku zaman lafiya da kwanciyar hankali. Insha Allahu zan raka ki har gidanki a Jos tun da lokacin aure Allah bai nufa hakan ba. Bayan ni ya kamata in miƙa ki ɗakin mijinki. Na rungume ta ina murna, ji na yi kamar a cikin matsalolina an sauke min 70%. Mun taɓa hira kaɗan. Na tashi zan tafi. Yaya Aisha ta shigo da dogon hijab. Sai da na tausaya mata duk da ta dawo shiru-shiru kamar ba ita ba. Muka gaisa a mutunce muka taɓa hira. Muka ɗan taɓa hira kaɗan a kan tafiya na sai da yamma na bar gidan kamar kar in tafi. Tun da na yi aure ban taɓa jin gidan ya min daɗi ba sai ranar. Mun dawo Jos da zama kamar yadda Yaya Zulaika ta min alƙawari, ta rako ni har gida. Kwanan su 2 kafin suka koma tare da Baba da yarinyar da ke min aiki Usaina. Muka dawo sabon gida. Na ci gaba da shayar da Walida, tana wata 5 baban Walida ya shigo ɗakina da daddare. Tuni gabana ya faɗuwa sai da na dafa ƙirjina don fargaba. Ya ja dogon tsaki ya ce, wane iskanci ne kuma hakan, daga shigowa ta kin kama rawar jiki sai ka ce kin ga dodo. Yanzun da akwai mutane a nan sai su ɗauka mugunta nake miki. Menene abun tsoro a wajena? Ya ja tsaki. Na sunkuyar da kai ba na son kallon idon shi don ya kaɗa ya yi ja da alama akwai abin da ke damun shi. Waje ya samu ya zauna a bakin gadona yana wasa da hannun Walida da take bacci. Ya jima a hakan ya rasa ta yanda zai min magana, can ya ɗauke ta ya kwantar a ƙarshen gado. Ya dawo ya zauna. Gabana ya ci gaba da bugawa, a tsorace nake kamar in fita a guje. Can ya ja tsaki ya ce, ke wai da aka miki aure ba a gaya miki inda ake tarbar miji ba ne? Ita maman naki da ta amince aka miki aure ai ita ya kamata ta zaunar da ke, ta karanta miki meye auren. Anyway, tunda baki da wanda zai gaya miki kuma ke baki da hankalin bincikawa. Na shigo kin bar ni a zaune kamar baki san me ya kawo ni ba. Haƙƙina na aure na zo karɓa duk da ba wai wani abun nake fahimta a wajenki ba. Ina yi ne don in sauke nauyin da Allah ya ɗaura min a kanki. Na haɗiye yawu da ƙyar na ƙaƙalo magana na ce, in dan ni ce ka bar shi, na yafe har abada. Zaro ido waje ya ce, kin san me kike cewa kuwa? Allah ne ya ɗora min ko kina buƙata ko ba kya yi. Ya zama dole in sauke haƙƙinki a kaina. Bai jira amsa na ba ya janyo ni jikin shi na fara hawaye. Ba wani wasa da yadda ya shige ni. Yi yake kamar yana son ya wuce haushin da yake ji. Ni kuma sai kuka nake yi, kukan baƙin ciki nake yi ba wai na zafi ba. Sai da ya mai isar shi sannan ya ƙyale ni, ya ce, ni kam Kamila, ba kya karatun novels ne bare ki san inda ake tafiyar da miji? Magani ya fitar a aljihun shi guda biyu ne a ciki ya ɓare ya miƙa min ya ce, maza haɗiye wannan. Na karɓa na ƙarewa maganin kallo, ‘yan ƙananu ne. Na kuma jujjuyawa na ce, ni fa lafiyata ƙalau, mene ne shi maganin nan? Ya daka min tsawa ya ce, in ba za ki sha ba ke kika sani, zan cutar da ke ne ko zan kashe ki?
Ya ɗauko bottle water ya buɗe ya miƙa min, na ce ka tafi zan sha. Dan ni ban yarda da zaman shi a ɗakin ba, babu komai a jikin shi ko kunya ta baya ji. Ya gyara tsayuwa ya ce ba inda zan je sai kin sha maganin nan. Ba yadda na iya haka na watsa a bakina tare da shan ruwa. Na haɗiye. Ya ce in buɗe bakina, ba musu na buɗe baki, ya leƙa bai ga maganin ba. Sai da ya tabbatar na haɗiye ya fice a ɗakin. Na kwanta na sha kuka ba mai rarrashi na, na ce wai dama haka aure yake? Tun daga ranar kusan kullum sai ya zo ya biya buƙatar shi, abin da yake ɗaure min kai kullum ya kai. Kullum yana gamawa zai ban magani in sha. Tun da na ga abin ya yi yawa na ce ban san maganin meye ba. Ya je ya kashe ni a banza tun da ba so na yake ba. Sai na fara ɓoyewa in yi kamar na sha. A wata na biyu lokacin Walida na wata 7 sai ban ga period ɗina ba. Ban damu ba na ce kuma me yanzu rayuwata ba shi da wani amfani. Kawai na bar wa Allah zaɓi ya yi min abin da ya ga ya dace. Bayan wata 2 ya lura da ‘yan canji a jikina ya tambaye ni ko akwai wani abu da nake ji. Na ce mishi babu komai. A ranar ne na ce mishi ni fa na gaji da shan maganin da ban san na mene ne ba. Ya ce ki shirya gobe za mu je asibiti. Muna gaban likita ya gama mishi bayani akan family planning za a min don zan fara makaranta kuma ina breastfeeding. Na zuba tagumi ina ta kallon su ban ce komai ba. Likita ya ce yaushe kike expecting ɗin period ɗinki? Na ce ban sani ba. Baban Walid ya ce kamar yaya baki sani ba, baki riƙe date ɗinki ba ne? Likita ya ce yaushe ne na ƙarshe da kika gan shi? Na ce last 2 months. Salati baban Walid ya saka ya ce what? Likita ya ɗauki jini na aka min test sai ga ciki. Ya ce sai dai in na haihu tunda yanzu kam ciki ya riga ya shiga. Ya so a zubar, likita ya yi ta ba shi shawarwari ba don ran shi ba ya amince. Tun a mota ya dinga zazzaga min masifa kamar zai dake ni ya ce Kamila, wato munafurta ta kike yi in na baki maganin nan ba kya sha. Na yi raurau da ido na ce ban taɓa fashin sha ba, a gaban ka ma nake sha ai. Ya kwafa ya ce ban san irin ki ba wallahi. Wai ke mahaifarki a buɗe yake ne babu dama a taɓa ki sai ciki? Ya ja tsaki ya ce Allah ya sauke, ni dai ban ga ribar auren nan ba. An dai cuce ni, ya ja tsaki. Tun daga ranar bai kuma zuwar min ba har na haihu na sami ‘ya mace aka saka mata sunan momi na Farida. Ina ce mata Umma Abiya. ‘Yan gidanmu duka sun zo suna, lokacin ne Yaya Zulaika take gaya min sun sami miji dukansu har an saka aure ƙarshen shekara. Ba ƙaramin murna ne ba. Ranar da za su tafi baban Walid da Yaya Zulaika suka haɗu. Zai fita gun aiki ita kuma ta fito kicin ina binta a baya. Suka tsaya suna kallon juna na saƙon. Da na ga kallon ya yi yawa na yi gyaran murya, kin san abin mamaki Hajara? Wai sai na ji kishi ya kama ni. Duk suka dawo hayyacinsu ya fice gaba ɗaya a gidan. Kunya ya kama Yaya Zulaika ta ce sorry little. Ta rasa me za ta ce. Na ce a'a ai ba komai. To masu sauraro a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.